بسم الله الرحمن الرحيم.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Gaskiya Dokin Karfe. A yau insha Allah ta'ala, kamar ko da yaushe, a babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Malam Mustapha Muhammad. Kamar ko da wani lokaci yana zuwa cikin wannan shiri domin ba da gudunmuwa mai albarka dangane da matsayi na Ahlul Baiti alaihimussalam. A akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To insha Allah masu kallon mu yau, abinda za mu kawo muku a cikin shi wannan shiri namu na Gaskiya Dokin Ƙarfe shine maganar Allah ta'ala a cikin Alkur'ani da yake cewa: "Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba." To muna so mu ji wannan aya, nisbarta da matsayinta dangane da Ahlul Baiti, ko kuma wane irin matsayi ta baiwa Ahlul Baiti alaihi salam. Sannan kuma za mu ji wane irin ra'ayi Ibn Taymiyya yake da ita wannan aya dangane da sabkarta akan Ahlul Baiti alaihi salam. Amma kafin mu fara shi wannan shiri din, insha Allah za ku dan saurare mu kaɗan, za mu je mu dawo sai in sada ku da shi malam din insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawa cikin wannan shiri. Kamar yadda na faɗa muku, za mu tattauna ne yau akan ra'ayi na Ibn Taymiyya akan ita wannan aya da na faɗa, wadda Allah ta'ala yake cewa: "Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba." To ba tare da ɓata lokaci ba zan sada ku da malam domin fara shi wannan shiri da insha Allah. Akan makalla, bismillah, a faɗi mana wani abu dangane da shi fara wannan shiri din.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Mala Anas, kamar yadda ka buƙata, kusan shi wannan shiri ɗin kila kamar yau ya ɗan tashi ya ƙara ɗan matsawa gaba. Za mu kalli wato mahanga ta Alƙur'ani, tunda mun ce dama shi sanin Ahlul Baiti a mahanga ta Alƙur'ani da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Da kuma makarantu biyu duka.
da Kuma ta hanyar ta fuskacin makarantu guda biyu, wato sunna da kuma shi'a. Kuma kamar yadda muke ɗan ƙara matsawa, mukan ɗan shiga wancan afkar ɗin ko kuma tunani ko madarasa ta wahabiyya. Kamar yadda kila wasu akan yi ƙoƙarin cakuɗa shi bahasin, inda idan muka yi la'akari za mu ga cewa akwai bambanci tsakanin salafiya da kuma wahabiyya. Ita salafiya manhaja ce, manhaji ne na wato gano fahimtar Alkur'ani da kuma sunna. Ita ko wahabiyya madarasa ce wacce Ibn Taymiyya ya assasa, Muhammad bin Abdulwahab ya zo ya wasa'ata. To idan muka yi la'akari da wannan, za mu ga cewa Wato abubuwa ne guda biyu. Wato wahabiya da salafiya ba abu ba ne kwara ɗaya, wai ba abu ba ne ɗaya. Wanda kuma idan muka yi la'akari za mu ga cewa salafiya daban, wahabiya daban.
Na.
Shi yasa ma da yawan mafi malaman salafiya suke kore Ibn Taimiyya daga cewa shi juz'i ne na ita salafiya ko wani abu makamancin haka.
Na salafawa. To. Na.
Da yawa abin da ya sa muke magana kan ɗauko wasu ra'ayi na Ibn Taimiyya kan cikin maganganunmu shine irin yadda ita wannan makaranta ta wahabiya ta ɗauki zubar shekar da jinin al'ummar musulmi ba tare da haƙƙi ba tun daga wancan lokacin zuwa yanzu, ba ta ɗauke shi wani abu ba.
Na.
To kuma wannan mutum Ibn Taimiyya shine ya asasa musu wannan tunani, wanda za mu ga duk al'amari na cewa musulmi a duk duniya ba mu da musulmi in ba su a wurinsu, in ba wanda yake bisa wannan ra'ayin na Ibn Taimiyya ba. Duk wanda yake saɓani na wannan ra'ayi na Ibn Taimiyya, to sunan shi ba musulmi ba, ba ma'abocin addini ba.
Na'am.
To shi ya sanya muke ta ƙoƙarin a cikin waɗannan tafiya ɗin da kuma ƙoƙarin na nuna mu al'umma cewa su suna son iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su masoya Ahlul Baiti ne, wane ne wane ne, irin waɗannan abubuwan. To kamar yadda tsawon lokaci muke ta ƙoƙarin kawo maganganu da ra'ayi na Ibn Taymiyya, to wannan shi wannan karan ma insha Allah Malam Anas za mu yi ƙoƙari mu kawo ra'ayin Ibn Taymiyya kan ita wannan aya ɗin da ka yi magana, sannan kuma sai mu ji nazarin shi kan ita aya ɗin insha Allah.
Ita aya ɗin, na'am.
Na.
A to wato a kawo wato yanzu muna so ne mu magana kan cewa ita wannan aya ɗin ta sauka ne da tunda wannan maudu'in mu shine dangane da shi matsayin su Ahlul Bait.
Na. Na. Gaskiya ne.
To muna so kenan mu ce ita wannan aya ta sauka ne a kan su Ahlul Bait kenan. Sannan shi kuma Ibn Taymiyyah ya zo ya faɗi wasu ra'ayoyin shi akan ta kenan.
Na'am. To Malam Anas, idan za mu ɗauka shine na cewa Ibn Taymiyya yana da nazariya tashi ta kan shi dangane da ita wannan aya ɗin. Za mu diba mu gani shin ita wannan aya ɗin kan suwa take magana.
Na yawwa.
Akwai wanda take ta takaitu da su ne koko aya ce mutlaka yawa a ciki yawa.
A cikin daidai bahasin namu wannan zai zo.
Wannan Malam Anas, idan muka tafi a cikin bahasinmu, wannan wato kamar yadda wasu malamai suke magana cewa ƙoƙarin da Ibn Taymiyya yake yi na gaba da Allama Hilli ya jaza gabar shi ta yi tsanani da iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, har yana ƙoƙarin isƙati, wato saukar da fada'il na Imam Ali ya nakasa shi har ya iya taɓo ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin gabar shi da shi Allama Hilli akan yana mashi raddi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaba shi da shi Allama Hilli akan yana masa raddi.
Ibn Taymiyya a cikin wannan littafi nashi da ke da suna Minhajus Sunna, wanda mun saba zuwa da shi yawa, Minhajus Sunna, Sunnatun Nabawiyya, wanda yake cewa fi naqd kalami Shi'a wal Qadariyya Ibn Taymiyya, tahqiq na Dr.
Annabawiya na da shi ina.
Muhammad Rashad Salim, taba'at ala nafaqati sahib sumu al-Malik al-Amir Abdullah ibn Abdul Aziz ولي العهد ونائب الرئيس المجلس الوزراء ورئيس الحرس الوطني.
Tubi'a.
Wannan shine abin nan wanda kuma muka yi magana cewa an buga shi a juzu'i na huɗu ne wannan, kuma a tsaba'a ta farko an buga shi a shekara ta 1406, wanda ya zo daidai da 1987 aka buga shi, wato miladi da hijiri kenan.
Na'am. Aka buga shi na.
A cikin Minhajus Sunna a shafi na juz'i na huɗu, a shafi na 500 Mala Anas da 62, a shafi na 562, inda Allah Ibn Taymiyya yake ƙoƙarin yi ma Allama Hilli raddi, wanda yake cewa wa amma qawluhu wa anzalallahu fihim, wato qawluhu ɗin nan damirin yana koma zuwa ga Allama Hilli.
Shi Allama Hilli, na'am.
Yawa, yake cewa inda Allama Hilli yake cewa Allah ta'ala ya saukar da wannan aya din fihim, su kan su Ahlul Bait kenan. Qul la as'alukum alayhi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba, a cikin suratu Shura kuma aya ta 23. Ibn Taymiyya sai yake cewa fa hadha kidhbun zahir.
Wannan magana da Allama Hilli yake magana cewa ayan nan ta sauka akan su Ahlul Baiti, sai yake cewa wannan ƙarya ce.
Akan su ahlul baiti. Mhm. Masha Allah.
Ƙaryar ma bayananniya.
Bayyananniya.
Fa inna hadhihi al-aya fi surati shura, saboda wannan aya da ta zo a cikin surati shura, wa suratu shura Makkiya.
Mm. Mhm. Mhm.
Wannan aya da take cikin suratu shura, to ita suratu shura Makkiya ce.
Mm. Mm. Mhm.
Me yasa ya ce Makkiya ce? Ya ce bila raiba nazalat qabla an tazawwaja aliyun bi Fatima radiyallahu anhuma, qabla an yatazawwaja aliyun bi Fatimati radiyallahu anhuma.
Mm. Qabla an yatazawwaja. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kasanto wannan aye sura gabaki ɗayanta makiya ce, kuma babu kokwanto cewa wannan aya ta sauka ne kafin Imam Ali ya auri Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Mm. Mhm.
Wa qabla an yulad lahu Alhassan wal Husayn, kuma kafin ita Fatima ta haifan mashi Hassan da Husaini.
Mhm. Mm. Mhm. Saboda haka yanzu ba magana Ahlul Baiti.
Saboda haka ba zai yiwu Allah, kamar yadda ya ce ƙarya ce ta zahiri, so Allama Hilli ba zai yi wa kafa dalili da wannan aya ɗin ba, kasantuwa ita sura ɗin an saukar da ita a Makka ne, kuma Makka Imamu Ali bai auri Sayyida Zahra ba tukunna.
As. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Tukunna. To.
Sai yake cewa kuma ba a haifi Hassan da Husaini ba.
Mm.
Fa inna aliyan innama tazawwaja bi Fatima
Mm.
bil Madinati ba'da hijrati fil am Thani.
Mm. Mhm.
Saboda ku me ya sanya Allama Hilli zai kafa dalili ko 'yan Shi'a za su kafa dalili da wannan ayi,
Mm.
alhali suran nan gaba ɗaya Maka aka saukar da ita, sannan kuma ya an saukar da ita kafin Imam Ali ya auri Sayyida Zahra, bancin haka kuma kafin a haifi Hassan da Husaini, sannan kuma ma shi Imam Ali ya auri Sayyida Zahra ne a Madina a shekara ta biyu bayan hijira.
Mhm. Mm. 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 Bayan hijira. To.
Walam yadkhulu biha illa ba'da ghazwati Badar,
Mhm.
kuma bai kusanci Sayyida Zahra ba shi Imam Ali sai bayan yaƙin da aka yi na Badar.
Mm. Mm. Mm.
Wa kanat Badar fi shahr Ramadan sana ithnatain, wato shekara ta biyu.
Mm. Mm. Mm.
Ka fahimta?
Mm.
Wato iskali ne nan da shubha da yake kawowa.
Wanda yake ilimi ne na ulumul Qur'an cewa sanin asbabun nuzul akwai batun cewa ina ta sauka.
Yawa, yawa, ina ta sauka.
In ka ce akan wane ta sauka, wala Allah wani lokacin za ga mutum za a ce ta sauka akan wane, to kuma za a iya duba a ce to a bari a ga wannan na ma kafin a saukar da aya ya musulunta ma tukunna, ya shigo cikin musulunci ko bai shigo misali.
Ahsan, yawa, ko bai shigo ba. Yawa.
Eh.
To kaga wannan tunda an ce ita wannan aya ta sauka, alama ilai ko kuma Shi'a suna cewa wannan aya ta sauka ne akan sayyida, akan a'imma Ahlul Baiti.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Allah abin Ibn Taymiyyah yake cewa ƙarya ce wadda take zahiri.
Mm. Zahiri.
Daga cikin dalilan shi shine yake kawo waɗannan.
Mm. Mm.
Sai yake cewa wa qad taqaddama kalamu alal aya al-karima, kamar yadda yake magana, wa innal muradu biha ma bayyana wa Ibn Abbas, har zuwa in saboda magana ce mai tsawo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sai yake cewa Ibn Abbas an tambaye shi kan wannan, yake cewa aya ta sauka ne kan kabila ta Qurayshawa, manzo Allah yana nufin wannan.
Mm. Mhm. Mhm.
Sai yake zuwa inda yake cewa wa qad zakara ta'ifatu min al-musannifin min ahli sunna wal ahli sunnati wal jama'a wa shi'a.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Yace wasu daga cikin marubuta daga ɓangaren ahli sunna wal jama'a da shi'a sun tafi cewa daga cikin su akwai ashab na Ahmad wa ghairihim wa hadithan anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko da shi yana cewa sallallahu alaihi wa sallam anna hadhihi al-aya lamma nazalat qalu ya rasulullah man haula qala Ali wa Fatima wa ibnahuma wa hadha kadhbun bi ittifaqi ahli al-ma'rifa bil hadith.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mm. Masha Allah. Mm.
Ibn Taymiyyah ce wasu daga cikin marubuta na sunna da shi'a, ahli sunna wal jama'a da kuma shi'a, sun ce wannan aya din daga cikinsu kuma akwai sahabbai na Ahmad, wato almajiran shi Ahmad bin Hanbal kenan da makamantansu.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Almajiran, na'am. Mm.
Ya ce sun kawo hadisi kan cewa bayan an wannan aya ta sauka, sahabbai sun tambayi manzon Allah cewa su wane ne wannan haula din, ai aka ce Ali da Fatima da 'ya'yansu guda biyu.
Mm. Mm. Mm.
Sai yake cewa wannan ƙarya ce, wa hadha kidhbun bi ittifaqi ahli al-ma'rifati bil hadisi.
Mm. Mm. Mhm.
Ka riƙe wannan?
Mm. Wato masana hadisi gabaki ɗayansu sun yi ittifaqi akan cewa mm.
Gaba ittifaqi na malaman hadisi sun ce wannan ƙarya ne.
Mhm.
Ba haka ba ne.
To.
Wato kaga kenan shi wannan bawan Allah tsananin gabar shi
Cewa mm. Mm.
da kuma strategy da yake amfani da shi na ƙoƙarin saukar da duk wani abu wanda ya shafi daraja ce daga zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, to sai ya saukar da ita domin ya iya tabbatar da raddin shiga Allah wahili ko ga 'yan shi'a ko ta yaya ne.
Mm. Mm. Ƙwarai, mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Ko ta yaya ne dai dole. Mm.
Duk yadda zai saukar, duk wanda zai yi ƙoƙari ya tabbatar da wani abu daga Alƙur'ani ko sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kan zuri'a gidan ma'aiki, to Ibn Taymiyyah sai ya saukar da wannan daraja.
Mm. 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 Mm.
Yanzu dai ka ji abin da yake magana, ya ce ƙarya ne,
Eh, ƙwarai kuwa. Mm.
kuma gaba ɗayan masana hadisi sun yi ittifaƙi cewa wannan ƙarya ce Malam Anas, in ji Shehul Islam Ibn Taymiyyah abin da ya yi magana kenan.
Mm. Wannan ƙarya ne. Mm. In ji shi Ibn Taymiyyah. Mm. Mm.
Na'am.
To, gafarta malam, yanzu bayan ita wannan magana ta shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, to akwai da kaga ya ce dukka masana hadisi sun ƙaryata wannan.
Na'am. Wato idan za mu talhisan abin mai kulasa Malam Anas, wato Ibn Taymiyyah ya ce na farko ita wannan abin, wannan ayar da abin nan da yan shi'a ke kafa dalili da ita, na farko shine cewa ta saba kan zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Eh, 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 na'am. Mhm. Mm. Mm, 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 mm. Yawwa. Mhm.
Ya ce ƙarya ce ta zahiri.
Mm.
Dalili na ɗaya ya ce saboda ita wannan ita wannan surai ta sauka a Makka ne.
Mm. A Makka ta sauka. Mm, mm. Mhm.
Wato farko ita wannan aya tana cikin suratul Shura, ita kuma suratul Shura ta sauka a Makka ne.
Mm. Mm. Mm.
Na biyu ya ce Ali lokacin da wannan sura ta sauka Ali bai auri Sayyida Zahra ba salamullahi alaiha.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Na uku ya ce ba a haifi Hassan da Husaini ba, to ba a ma aure mahaifiyarsu ba, ina ma za a haife su?
Mm. Ito, eh, ƙwarai.
Ka gane ko?
Mm.
Sannan ya ce na huɗu shine yake magana cewa ita wannan abin ɗin surai ɗin ko kuma wannan aya ɗin, wasu daga cikin malamai marubuta na Shi'a da Ahlus Sunna wal Jama'a sun tafi kan cewa wannan aya lokacin da ta sauka sahabbai sun tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam cewa mi wato su wane ne wannan ƙurba ɗin?
Mm. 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 Aya ɗin. Mm. Mm. Da asu suna. Mm. Mm. Mm, mm. Mm. Ya ce Ƙuraishawa ne.
Yawa, to na huɗu kenan zai ya ce Ƙuraishawa ne.
Eh.
Na biyar shine ya ce sahabbai sun tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki ya gaya musu cewa su wane ne wannan ƙurba ɗin, yake ce musu Fatima da Ali da Fatima da Hassan da Husaini.
Mm. Mm. Mm, mm.
Sai Ibn Taymiyyah a na shida yake cewa ƙarya ce, kuma dukkan ma'abota ilimi na hadisi sun yi ittifaki kan cewa wannan hadisin, wannan magana ko wannan hadisin ƙarya ne.
Mm. Mm. Mhm. To yanzu kenan akwai waɗanda suka saɓawa shi ita wannan magana ɗin ta Ibn Taymiyyah a cikin malaman su Ahlus Sunna ɗin, da kuma shi kan shi ya faɗa ai cewa a Makka ta sauka.
Na'am. Na'am. Haka.
Yawa, to duk waɗannan abubuwan ya, haka ɗin ne yadda shi Ibn Taymiyyah ya faɗa, ko kuma akwai wata magana ta daban wadda ba wannan ɗin?
To Malam Anas, kamar yadda ka sani, Ibn Taymiyyah ya shahara sosai wurin ƙaryata hadisi, madmunin shi ko kuma misdaƙin hadisi ko aya alƙur'ani madmunin ta kuma misdaƙin ta, duka Ibn Taymiyyah ya yarda ya ƙaryata wannan abun ma damar zai cimma hadafin shi na wahabiyanci,
Mm. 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 Na ƙaryata falalar Ahlul Bait.
ma damar zai tabbatar da ra'ayin shi na nasibanci.
Mm. Mm.
Me ra'ayin nasibanci? Shine gaba da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko gaba da zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mhm.
To in dai ya san zai cimma wannan hadafin, to zai yi duk yadda zai sai ya karyata wannan aya kan kowa ta sauka, in dai Ali na ciki ko zuri'a Ali ko mata Ali sai da Zahra salamullahi alaiha.
Ƙwarai da gaske. Mm. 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 Salamullahi alaiha.
To amma kamar yadda ka tambaya, bari mu tafi zuwa ga littattafan malaman sunna mu diba mu gani shin wannan magana da Ibn Taymiyyah yi na cewa ittifaqan na ahlul ma'arifa
Mm. Mm. To na'am. Mm. Mm. Mhm. Bil hadith.
da hadisi sun yi ittifaqi kan cewa wannan hadisin ƙarya ne.
Mm. Na'am.
Za mu tafi cin mu gani shin da gaske ne wannan hadisin ƙarya ne koko.
To.
Bari mu fara da al-Mustadrak ala Sahihaini
Mhm. Mhm. Mm.
na abin nan al-Hakimin Naisaburi, al-Imam Hafiz Abi Abdullah Muhammad bin Abdullah al-Hakim an-Naisaburi.
Mhm. Mm. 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 An-Naisaburi, na'am.
A cikin mujalladi na uku na shi wannan littafi, Malam Anas, shi a cikin wannan shafi na 500, a cikin mujalladi na uku, a cikin shafi na 133,
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Al-Mustadrak ya kawo a cikin mujalladi na uku a huɗu, inda yake a ƙarƙashin hadisi na 4846.
Mhm. Mm. Mhm.
Wato da yawa muna faɗin shi lamba hadisi ko wani abu saboda ya fi muhimmancin riƙewa, ƙila kuma faɗin shafi ɗin bai cika abu na saboda bugu yana canzawa.
Eh. Mm. Mm. Eh, saboda akwai bambancin bugu ba, eh, haka ne.
Wanda yake cewa khutbatul Hasan ba'da shahadati Ali radiyallahu anhuma, ya ce huɗuba Imam Hassan bayan shahadar Imam Ali alaihi salam.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Wato wata huɗuba ce, ya ce radiyallahu anhuma, wato anhuma ɗin Imam Hassan da kuma Imam Ali alaihi salam.
Da ya ce radiyallahu anhu. Mm. Da kuma Imam Ali. Mm. Mm.
Bancin huɗuba mai tsawo da Imam Hassan ya yi bayan salamullahi alaihi radda Imam ya yi shahada, sai har zuwa inda yake cewa hina qutila Ali fahamidallaha wa athna alaihi ثم قال لقد قبل في هذه الليلة رجل لا يسبقه الأولون بعمل ولا يدركه الآخرون، وقد كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعطيه رايته فيقاتل وجبرائيل عن يمينه وميكائيل عن يساره، فما يرجع حتى يفتح الله عليه، وما ترك على أهل الأرض صفراء ولا بيضاء إلا 700 درهم فضلت من أطاياه أراد أن يتبع بها خادما لأهلي.
Mm. Assalamu. Mm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm. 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 Mm.
هذا عندي كتوا ثم قال أيها الناس.
Mhm. Shi Imam Hassan.
تنن إمام حسن كتوا يكتوا أيها الناس من عرفني فقد عرفني.
Na. Mm. Mhm.
يا ku mutane, wanda duk ya sani to ya sani.
Mm. Mhm.
Wa man lam ya'rifni fa ana al-Hasan ibn Ali wa ana ibn an-Nabi wa ana ibn al-Wasi wa ana ibn al-Bashir wa ana ibn an-Nadhir wa ana ibn ad-Da'i ila Allah bi idnihi wa ana ibn as-Siraj al-Munir wa ana ibn ahli al-bayti alladhi kana Jibra'ilu yanzilu ilayna wa yas'adu min indana wa min indina wa ana min ahli al-bayti alladhi azhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tatheera wa ana min ahli al-bayti alladhi tarada Allahu mawaddatahum ala kulli muslimin.
Mm. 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 Mhm. Mm. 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 Min indina. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Muhalli shahid.
Eh.
Faqala tabaraka wa ta'ala linabiyyihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna.
Mhm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. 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 Husna. Mm.
Sai ce suratul shura aya ta 23,
Mm.
ya ce qala dhahabi laysa bi sahih, qultu ibni, sai yake cewa Ibn Zaid da'if.
Mhm.
Zahabi ba yadda za a yi dama Zahabi a shi wannan hadisi.
Mm.
To ya za a yi ansa Ibn Taymiyyah bai anshi wannan hadisin ba, amma shi al-Mustadrak ala Sahihaini ya inganta hadisi, ya yarda da shi.
Mm. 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 Shi Hakim Naisaburi. Mm. Ya yarda da shi, kuma ya kamata a ce Bukhari ko Muslim ya kamata a ce sun ruwaito su a bisa hanyar da suke ruwaito hadisai, amma ba suka bar su.
Ba su ruwaito ba, ahsantum, sai suka basu.
Mm.
Shi kuma al-Mustadrak ala Sahihaini sai duka waɗannan ya zo tattara hadisai wanda suka inganta kuma ya kamata Bukhari da Muslim su kawo su a littattafansu, amma suka watsar da su.
Mm. Ya zo ya tattara su. Mm. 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 Mm.
Na farko, ba wanda ke shakka cewa Alhakimin Naisaburi ɗaya ne daga cikin malamai na ilimin hadisi a duniya.
Na hadisi ƙwarai kuwa. Kaga kenan ittifaƙin da ya faɗa cewa dukkanin masana hadisai sun yi ittifaƙi cewa ba haka ba ne ba, kaga kenan ta fara bayyana kenan cewa ba dukansu ba ne ba.
Ta fara bayyana. Kaga ya ce ittifaƙin ahali ma'abota ilimin hadisi sun yi ittifaƙi kan cewa wannan magana, wannan hadisin, wannan aya ta sauka kan zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce ƙarya ne akan ittifaƙi na ma'abota sanin hadisi.
Mm. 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 Sanin hadisi. Mm.
Yanzu ga ɗaya daga cikin ma'abota sanin hadisi, Alhakimin Naisaburi ya kawo shi a cikin Al-Mustadrak.
Mm. Mm. Haka ne.
Mal Anas,
Mm.
to me yasa wannan mutumin ya ɗaukar mu rayuwar shi cewa duk abin da ya sauka kan zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam Dole sai ya lalata shi, sai ya nakasa shi.
Mm. Mm.
Malam Anas, wannan hukunci yana ga masu kallo.
Gaskiya ne.
Sannan wannan maganar da ya yi ta cewa ƙarya ce, ita ma hukunci na ga masu kallo. Yanzu dai gashi a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini mun karanta ko? Mun karanta a hadisi na 4846, mun kawo a cikin juz'i na 3 a shafi na 133.
Na'am. Ga kuma lamba hadisi.
Ga kuma lamba hadisi mun kawo, amma Ibn Taymiyya ya ce dukka ma'abota ilimi na hadisi sun yi ittifaki Yawa, kila barin ƙara maimaita, kila yanzu wani na can yanzu ya zo sai ya ce mun wannan rubutun Shi'a ne, ko ba haka ba?
4800. Sun ce cewa ba a kansu ta sauka ba. Gaskiya ne.
Ya ce mi a cikin wannan Minhaji Sunna shafi na 540, 563, abin da yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Yace fa hadha kidhbun zahir. Sannan ya dawo ya ce mi wa qad dhakara ta'ifatun min al-musannifin min ahli sunnati wal jama'a wa shi'a min ashabi Ahmad wa ghairihim hadithan annabi sallallahu alaihi wa alihi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anna hadhihi al-aya lamma nazalat qalu ya rasulullah man haula? Sai yake cewa qala, sai manzon Allah ya ce Aliyun wa Fatima wa ibnahuma wa ibnahuma. Sai mi Ibn Taymiya ce wa hadha kidhbun bi ittifaqi ahli al-ma'rifati bil hadith.
Bil hadith. To haka ne.
Abin da yake magana da shi.
To.
Amma nan kuma gashi ɗaya daga cikin ma'abuta wanda ba mai shakka a duk duniya, musamman duniyar sunna, kan cewa Hakimin Naisaburi masani ne na hadisi.
Na hadisi ba? Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Kuma gashi ya kawo a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini.
To da kyau. To gafarta malam, kafin a ci gaba da wani abu din.
Na'am.
Insha Allah, to na'am. To mu ci gaba, to mu ci gaba kafin.
Na'am. To ka gani kenan, Malam Anas, wato idan yanzu zan buɗe baki in kawo magana da Ibn Taymiya yi, ila wani zai ce an yi kaza, an yi kaza ko? To amma yanzu ya rage ma masu kallo. Gashi abin da ya ce ittifaqi na malaman hadisi cewa wannan hadisin ƙarya ce, ba akan zuri'a ma'aiki ya saka ba.
Hadisi ƙwarai kuwa. Wa ita wannan aya ɗin.
Ita wannan aya ɗin.
Aya ɗin, eh.
Ita wannan ayatin ƙarya ce, ba akan iyalan ma'aiki ta sauka ba. Nan kuma gashi ɗaya daga cikin masana wanda yake a duniya ahli sunna babu kamar su, ya zo ya tabbatar da wannan aya ɗin ta sauka ne akan iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Da ya tashi kafa ma dalili da ita, wani abu wanda yake mai ban sha'awa, Malam Anas, sai ya kawo huɗu ba Imam Hassan.
Eh, ƙwarai kuwa, daga cikin gida kenan.
Daga cikin gida, daga cikin gida sai ya kawo huɗuba ta Imam Hassan, wanda yake shi kuma Imam Hassan ɗin nan yana cikin wanda wannan aya ta shafa ta sauka kansu.
Ta sauka ƙwarai a kansu. To da kyau, a gafarta malam, za mu ɗan je kaɗan hutu, sai mu dawo kuma sai a ɗora insha Allah.
Na'am.
Masu kallon mu, a ku ɗan saurare mu kaɗan, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, za mu je mu dawo insha Allah, ku saurare mu.
Shabihan binabi kisan ka kuka muka yi, ba zan manta kisan Husaini ɗan Fadima ba.